Gaba da karanta littafin Al'usul Thalatha, yau za mu tashi athaniya, na biyu. Annallaha, lallai Allah, la yarda, bai yarda ba, an yi shirka, a yi masa shirka, ma'ahu, tare da shi, ahadun, da wani, fi ibadatihi, a cikin ibadarsa. La malikun, babu wani mala'iki, muƙarraban, makusanci, wala nabiyyin, babu wani annabi, mursalan, ko manzo. Wai misali, babu wani mala'ikin da ya kai matsayin da sai an fara bauta masa sannan a bauta ma Allah. Allah ba shi da wannan. Sannan babu wani annabi a duk duniyan nan da sai an bauta masa sannan a bauta ma Allah, ko wani manzo wannan sai an fara gani ne an bauta masa sannan a bauta ma Allah. Allah ba shi da wa'annan. Allah bai da wani mala'iki makusanci wanda sai an fara bauta masa sannan a bauta ma Allah. Bai da annabi, bai da manzo. Shine mallan ya ce la malikun, babu wani mala'iki, muqarraban, makusanci, wala nabiyin, sannan babu wani annabi, mursalan, ko manzo. Allah shi shi kaɗai yake a cikin ibadarsa. Ba a haɗa Allah da kowa wurin ibada. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa wa annal masajida lillah, lallai masallatayya na Allah na, fala tad'u ahadan, kada ku kira wani, ma'allahi, tare da Allah. Duk wuraren sujuda inda ake sujuda na Allah na, kada a yi wa kowa sujuda sai Allah. Ko kuma duk duniya na Allah na, kar a bauta wa kowa a cikin duniya sai Allah. Athalithatu, na uku, anna man ata'ar rasula, lalle duk wanda ya yi wa manzo da'a, wa wahadallaha, kuma ya kaɗaita Allah da bauta, la yajuzu lahu, baya halatta gare shi, muwalatu, yayi soyayya, man haddallaha, ga wanda ya ƙi Allah, wa rasulahu, kuma ya ƙi manzon Allah, walau kana aqrabal qarib, ko da ya kasance makusanci kusanci. Komai kusancinka da mutum, idan ya ƙi Allah kuma ya ƙi manzon Allah, to kai ma za ka ƙi shi. Waddalilu
Ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa la tajidu qauman, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billahi, suna masu imani da Allah, wal yawmil akhiri, da kuma rana ta ƙarshe a nan lahira, yuwadduna man haddallah, suna son wanda ya ƙi Allah, wa rasulahu, kuma ya ƙi manzon Allah, walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance uwayensu na, aw abna'ahum, ko ƴaƴayensu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. Ula'ika kataba fi qulubihimul iman, waɗannan Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, kuma ya ƙarfafe su da wani ruhi daga wurinsa. Ya kuma ƙarfafe su da wani ruhi daga wurinsa. Wa yudkhiluhumul jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da su gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana a cikinsu. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin waɗannan aljannonin. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su sun yarda da Allah. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala, ku saurara, inna hizballahi, lallai su rundunar Allah, humul muflihun, su ne masu rabauta.